Gaskiya idan ni makusancin Dr. Jamilu Ishaku Gwamna ne, in na ga waƙan nan da Rarara ya wa Professor Isa Ali Pantami, zan sa ya je ya goge wannan waƙan, ya deleting wannan waƙa, ko in barranta kaina da wannan waƙa. Ina ga Rarara bai san Gombe garin malamai ba ne, garin addini. Taɓa mutum mai mutunci kana ƙara mishi daraja ne, kimansa kuma yana ƙara raguwa. Wanda kuma baya son sa zai ji ya fara son shi saboda ka zage shi, ka kira shi mashayi, ɗan maye, ka kira shi mai ƙwaya, mai shan ƙwaya. Duk wanda ya ji waƙan Rarara nan da ya yi ya san cewa wannan waƙan ba komai zai ƙara wa Professor Isa Ali Pantami ba, zai ƙara mishi ɗaukaka, zai ƙara mishi daraja, mutuncin shi zai ƙaru. Saboda a rayuwa kar ka kuskura ko saka aka yi, kar ka yadda ka taɓa mai mutum mai mutunci wanda mutane suna ganin mutuncinsa. Da zaran ka taɓa mutum mai mutunci, wanda ma baya son shi zai ji ya fara son shi. Kuma ɗaukaka ne daga Allah. Da zaran ka fara zagin mutum yana da mutunci, to za ka ga wanda ba sa son shi ma sun fara son shi, saboda zai creating ɗin sympathy. Idan ya creating ɗin sympathy kuma, mutane za su tausaya masa wannan zagin da aka yi masa saboda yana da mutunci. To wannan creating ɗin sympathy ɗin nan, supporters nashi, magoya bayan shi za su ringa ƙaruwa. Wanda ba sa son shi za su ji suna son shi. So in ni ne ina kusa da Dr. Jamilu Ishaku Gwamna, zan barranta kaina da wannan waƙan, saboda wannan waƙan zai kawo min baƙin jini, wannan waƙan zai rage min magoya baya, wannan waƙan zai taɓa mutunci na. So duk abin da zai taɓa siyasa na, zai taɓa mutunci na, zai rage min supporters, zan yi bara'a da wannan waƙan. Kar ka yadda a matsayinka na magoyan Jamilu Ishaku Gwamna ka ji Rarara yana kiran Professor Isa Ali Pantami, mutum mai daraja, mai mutunci, mai kima, mai ɗaukaka, yana kiran shi da ɗan maye, ka ji daɗi. Wallahi ba abun jin daɗi ba ne. Ka zama worry, ka ta hankalinka ya tashi cewa wannan ɗaukaka yake masa, waƙan ɗaukaka ne. Wannan waƙan da Rarara ya yi waƙa ne wanda zai ɗaukaka darajansa, zai ɗaukaka kimansa. Mutanen da kuma ba sa ma siyasa, hankalinsu bai je siyasa ba, zai fara dawowa, za su ce, "Okay, wannan zagin Professor Isa Ali Pantami yake, wannan ma a'a, ɗan takarar APC ne yasa ya zage shi. To mu ba ma tafiya, mu mun daina tafiya." Wannan shine wato abin da mutane ba su sani ba shine Gombe garin malamai ne kuma garin addini ne. Yes, addini yana tasiri sosai a siyasan Gombe, ko ka ƙi ko ka so. Mutane da yawa daga kowane aƙida suna son Isa Ali Pantami ba don komai ba. Na farko shine Isa Ali Pantami already sunansa ya ɗaukaka da jimawa, already shi ya riga da ya yi suna da jimawa, na farko kenan. Kuma na biyu, malamin addini ne, yana da impact a gun mutane, ya koyar da mutane addini, mutane da yawa sun saurare shi, sun saurari wa'azin shi. So malamin addini ne. Wannan na biyu kenan. Na uku kuma, already yana da mutunci saboda Gomben garin addini ne kuma mutane suna son addini. Saboda wannan shi malamin addini ne, to mutane da yawa suna son shi ba wai don komai ba, saboda addinin shi. Shi yasa mutane yana da ƴan dangwale. Shi yasa kwanakin baya na ce muku Isa Ali Pantami mutum ne wanda yake da ƴan dangwale, saboda akwai mutanen da suke son shi ba wai don abin da zai ba su ba, a'a, su they are ready to do anything for him saboda wannan soyayyen da suke yi masa a matsayin shi na malami. So kun ga yanzu idan kai waƙa a kan shi, kana zagin shi, kana ce mishi mashayi, ɗan maye, mai shan ƙwaya, kuma mutanen Gombe suka ji, mafi yawan mutanen Gombe za su saurari waƙan nan su ji. To kafin ka ce wani abu, kana kai da ka sa aka mishi waƙan, kana rage, kana ƙara masa magoya baya, kana rage wa kanka magoya baya ne. Wannan shine gaskiya. Allah sa mu dace.